Shin kuna da labarin an ƙara samun outbreak na cutar diphtheria a Nigeria? Wato abin da ake kira mashaƙo da Hausa. Wannan outbreak dai ya faru ne a Niger State, inda aka samu kusan yara 10 sun rasa rayukansu. Waɗannan su ne alamomin da za a gani a mutum waɗanda za su iya nuna cewa akwai yiwuwar wannan mutum ya kamu da cutar mashaƙo. Amma akwai alama ɗaya wacce ta bambanta cutar mashaƙo da wasu cutuka da suka yi kama ko kuma suke da alamomi makamantan na cutar mashaƙo, ita ce wannan alama. So abin da nake so mu sani shi ne, ita dai cutar mashaƙo cuta ce da take buƙatar a gaggauta ɗaukar mata mataki. So yana da matuƙar muhimmanci duk lokacin da aka ga mutum yana nuna makamantan waɗannan alamomin da muka nuna, a yi ƙoƙari a yi gaggawan kai shi asibiti. And abu na gaba da nake so mu sani wanda yake da muhimmanci shi ne cutar mashaƙo cuta ce da ana iya preventing ɗinta. Wato ana iya hana kamuwa da shi ta hanyar yin rigakafi. Shi wannan rigakafin ana ba ma yara shi sau uku. Ana ba su a sati na 6 da haihuwa, ana ba su a sati na 10, sa'annan kuma sai a ba su a sati na 14. Sai kuma booster doses da za a iya ma mutum subsequently a rayuwan shi. Saboda haka yana da matuƙar muhimmanci a yi ƙoƙari a tabbatar da cewa yara ana kai su gurin immunization, ana musu immunization a duk lokacin da ya kamata a kai su a musu. Allah ya sa mu dace.